Amma mai akwai da babu duka dangantakanku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa, barka, muna lafiya.
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ya mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
To, madalla.
Barka da zuwa.
Yawwa, sannu.
Kun zo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya hanya?
Lafiya lau.
To, bismillah.
Yawwa.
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 Masha Allah. To, bismillah.
To, madalla.
Bismillah.
Yawwa.
Bismillah.
Yawwa, madalla. Yawwa. Bismillahir rahmanir rahim. Yawwa.
To, madalla.
Gamo da katar. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Muna gabatar da wannan shiri na Gamo da Katar ne daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Kuma muna gabatar da shi ne a tashar mu ta NigComSat, a tasha mai lamba, ko kuma in ce channel 8, wato tasha mai lamba 8, free to air. Kuma ana iya kallon mu a wasu shafukanmu na sada zumunta da ke Facebook da YouTube da dai sauransu. To, kamar yadda muka bayyana cewa wannan karan mun yi katari na saduwa da, kamar yadda na faɗa, yau mun yi katari na saduwa da Alhaji Lawal Ahmad Ibrahim Lau, kuma ɗan masanin Lau, kuma tsohon darakta a ɗaya daga cikin ma'aikatun gwamnatin tarayya. Ko da ke idan ya zo yin bayani dalla-dalla da kansa da bakinsa, kamar yadda ake cewa waƙa bakin mai ita tafi daɗi, za mu ji wa irin mukamai ya riƙe, wani irin karatu ya yi, wani irin gwagwarmaya ya sha, ya aka yi aka buga da shi aka bar shi, wani isimi ne yake da shi ko wani sirri ne, ina dai sirrin, domin matasanmu a yau za su iya koyi da irin waɗannan gwagwarmaya na shugabanni da muke hira da su, muke tattauna da su, domin su ma su yi koyi saboda amfanin na baya. Insha Allahu, ba tare da na ɓata muku lokaci ba, bari in bar ku mu ji shin daga bakin su, da an ce waƙa a bakin mai ta fi daɗi, bari mu ji shin wane ne Alhaji Lawal Ahmad Ibrahim Lau, kuma ɗan masanin Lau.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nuna muna wannan rana ta yau, kuma ya sadar mu da mu da ku duka a wannan bagire da muke ciki yanzu.
Haka ne.
To ni dai gaskiya kamar yadda ka sani, da mun san juna da kai fiye da shekara 30.
Haka.
To ni mutumin Lau ne, haifuwar Lau, amma asalin mahaifana daga Sokoto suka zo.
Suka zo Lau ɗin.
Eh, suka zo Lau. Suka kasuwanci ya kawo su Lau, saboda Lau garin kasuwanci ne a can lokacin Turawa.
Lau ɗin tana wani ina ne? Tana wace jiha ne?
Lau tana Taraba.
Wace ƙaramar hukuma?
Kuma ƙaramar hukumar Lau.
To, a cikin jihar Taraba.
A cikin jihar Taraba.
Tana, na ji ka ce tana kan iyaka ne da Kamaru ko?
Tana bakin ruwa ne.
To.
Wannan kogi na Benue, wanda ya fito daga Kamaru. Ka san shi wannan kogi na Benue ya fito daga Kamaru ne.
Haka.
Wasu tsaunuka da ke cikin Kamaru. To ya zo ta Adamawa har ya zo ta nan Taraba. Da yake can da Adamawan da Taraba duka suna ƙarƙashin Gongola.
Ya fara Haka.
To shine da ya gangaro har Lokoja, kuma ya je har teku.
Haka.
Har Warri. Duk dai shine wannan kogin Benue ɗin.
Haka.
Shine kuma ya ratso ta Makurdi.
Haka.
Yawwa, to kaji.
To.
Da yake can da su Turawa da suka zo, ai ba wasu hanyoyi.
Haka.
Ba tituna.
Ok, sai dai hanyar ruwa.
Eh, sai dai hanyar ruwa. To da ita suke amfani wajen safara na kayayyakin amfanin noma.
To.
Eh, dama ka san su, shi Bature ya zo neman arziki ne.
Eh, haka ne.
Eh, kuma har yanzu abin da suke yi kenan.
Eh, ƙwarai.
Amma sai suka mai da kaman Afirka ita bata da komai.
Eh, haka.
Whereas kuma suke da buƙata da Afirka.
Haka.
Ita Afirka bata da buƙata da su.
Eh, haka.
Eh, har yanzu in ba Afirka ba za su iya su ci gaba da samun arzikin da suke samu ba.
Har su rayu.
Eh, har su rayu. Ballantana can wancan lokacin.
Haka.
So amfanin gonanmu, riɗi da gyaɗa da waye da komai da komai da ake yi, shi suke bi da shi ta ruwa. To musamman wayannan koguna Niger da Benue, Sun yi tasiri sosai wajen safara domin su kai musu wannan kayayyakin zuwa teku inda za a loda su a cikin manya-manyan jiragen ruwa na safara wanda zai kai su can ƙasashen Turawa domin su sarrafa shi, su mai da shi abin masarufi domin ci gaba na masana'antunsu.
wajen Haka.
Eh, to kaji.
To, nan ne mahaifa Lau?
Eh, ƙwarai kuwa, nan aka haife ni.
To, ya aka yi ka soma bayan haihuwa, ya aka yi har ka soma makaranta na zamani da na boko da na kuma addini?
Kuma Eh, duka dan Lau na fara makaranta, duka makarantun guda biyu. Na fara da makarantar Islamiyya. Akwai makarantar Islamiyya a ta makwabcinmu, wani babanmu yana da babban makaranta wanda akwai gardawa sun fi 500. Ƙwarai da gaske. To a nan na fara makaranta ta Islamiyya. Ƙwarai da gaske. To kuma Daga nan da na kai wasu shekaru kuma sai aka sani makarantar boko.
Daga nan fa?
Dama sai ka kai shekara 7 sannan a kai ka makarantar boko. Ka san lokacin ma ana son a gwada ka sai hannunka na dama ya taɓa kunninka.
Yawwa, a tabbatar ka kai.
A tabbatar ka kai. To kaji. To duka a nan Lau na fara Islamiyya da boko, amma bayan lokaci ƙanƙane kuma sai yan uwan mahaifina, ƙanin mahaifina ya zo ya ɗauke ni ya je da ni Sokoto. To nan
Aka kai ka gida kenan?
Yawwa, domin dai suna kewan shi mahaifin nawa.
Allah sarki.
Yawwa, don haka to bari su ɗauki wani ɗansa su tafi da shi. Ko sa karkato hankalinsa shi ma ya rinka.
Allah sarki.
Yawwa, to ka san dai irin dai al'adar mu na da. Kuma al'ada ce kyakkyawa.
Akwai zumunci dai.
Saboda zumunci, ƙarfafa zumunci. Wannan zai ɗauki ɗan wannan, wannan zai ɗauki ɗan wannan. Saboda dai zumunci ya danƙon zumunci ya ƙarfafa.
Ya ƙarfafa.
To akan wannan dai suka zo suka ɗauke ni, na je can na ci gaba da firamare, kuma har na gama na shiga sakandare. Na gama secondary school ɗina. Sannan kuma na shiga university, duka dai a Sokoto.
Zuwa Sokoto.
Eh. Amma bayan na gama university a 1989 sai na je NYSC a Maiduguri.
Allah sarki.
To daga nan kuma sai na dawo gida Taraba, no, inda aka haife ni.
Mahaifa ke.
Eh, mahaifa. To a nan Taraba lokacin an raba, ba ma dai raba Gongola ɗin tukuna ba. Tunda dai ina jin 1992 ne aka raba ita Gongolan ta zama Adamawa da Taraba ɗin. To sai dai na dawo dai gida, ina Yola, daga Yolan kuma na dawo Jalingo. Na ci gaba da aiki a ma'aikatan hukumar zaɓe. Ta wancan lokaci ana kiranta INEC. A lokaci ana kiranta NEC kawai.
Na NEC.
NEC, National Electoral Commission.
Haka. To, bari mu ɗan juya. Kila za ka iya tuna wasu wannan kuka makarantar firamare ko secondary ko university. Kaɗan daga ciki za ka iya tuna wasu?
A ƙwarai da gaske. Gaskiya akwai waɗanda muka yi firamare da su.
Abokan karatu.
Eh, abokanan karatu da yawansu, wasu Allah ya musu ɗaukaka. Sun zama manya-manyan mutane a Najeriya.
To, kamar su da wa misali?
Akwai su Yahaya, lokacin shine monitor ɗinmu a nan a firamare. Yahaya Shehu. To ya dai shi ma ya zama director har Allah da ya kai shi wannan matsayin kafin ya ritaya.
Allah sarki.
Akwai Bello Shehu, akwai kuma Hussaini Abdullahi.
Duk abokanka ne.
Duk dai abokanan karatu ne a lokacin.
Allah sarki.
To kuma akwai Sunday Erewa wanda har ya zama bai daɗe ma da ritaya ba a matsayin mataimakin Inspector General na Police a nan Abuja.
Allah sarki. Allah sarki.
Bai fi watanni da ya ritaya ba.
Da watanni.
Da ya aji aiki.
To, Ba a cikin firamaren ba kwa tare da mata ne?
Eh, akwai mata.
To, za ka iya tuna wasu?
Eh, akwai wata 'ya'yan Shehu Shagari.
Allah ya gafarta masa, Allah ya mishi rahama. Tare da 'ya'yan shi muka yi karatu.
Allah sarki.
To da yake majority wayannan mata ne ma. Su Zainab, su Aisha, duka lokacin tare muka yi karatu da su.
Allah sarki. Yawa. To a cikin malamai fa, kila akwai wani tunda kai ya zama ka kaman haske fitila da yake ba za ka iya manta da gudunmawar da ya baka a karatu ba.
Gaskiya akwai su.
Misali?
Akwai Professor Aminu Mika'ilu. Kuma har yanzu ma ina ji yana karantarwa a nan University of Sokoto. Ya lokacin mun bai daɗe da kama aiki ba muka shiga university.
Allah sarki.
To, saboda hazaƙan shi ne, kafin mu bar university ya zama head of department, har ya zama head of faculty. To kuma daga baya ya riƙe makarantar kacokam a matsayin Vice chancellor.
vice.
Ina jin ma ya shekara 10 yana riƙe da matsayin.
Yana wannan
Maimakon shekara 5 da ake yi. Wato ya yi dai so biyu.
Haka ne. Haka.
To kuma har yanzu muna hulɗa da shi gaskiya.
Dama tambayar da ke son maka, wayannan abokan tun daga primary zuwa secondary school zuwa university, shin ana hulɗa da su ko an yi wa kowa ya kama gaban shi?
University, eh. Gaskiya shi Muna hulɗa, muna hulɗa. Kuma yanzu da yake kafofin sadarwa ɗin ma, social media, sun ƙara inganta
al'amura.
Al'amarin sadarwa ɗin. Ai muna da WhatsApp group. Muna da na Tsofaffin ɗalibai na university da kuma na secondary school.
tsofaffin ɗalibai.
Na dai primary ne dai ba mu yi wannan ba gaskiya. Amma dai secondary school muna da WhatsApp group da muke communicating da kuma university ɗin.
Haka. To da ka soma aiki, da ka ce ka soma aiki a hukumar zaɓe ta ƙasa.
Haka.
Wannan bai baka sha'awan ka shiga harkar siyasa ba?
A gaskiya bai bani ba. Kafin ma Kafin ma dai in fara aiki da hukumar zaɓe, akwai wani kamfani ana kiran shi Globe Agro Ventures.
Me dalili? Suna mu'amala da kayan
Kamfani ne Wato kayan noma. Su manoma ne dai. Babbar gona ce da aka yi a tsakanin Lau da Kunini. Babbar gona sosai fa.
Tsakanin Lau Kunini.
hektoci da Kunini.
Shi ma wani gari ne.
Wani gari ne a Lau, ƙwarai da gaske.
cikin ƙaramar hukumar Lau. A jihar Taraba.
A jihar Taraba. Duka tsakaninsu bai wuce kilomita ko 15 ba haka.
A tsakaninsu.
A tsakaninsu. To amma dai wannan gonan tana tsakanin waɗannan garuruwa guda biyu. Sannan kuma babbar gona ce don ta kai hektoci ɗaruruwa. Ba zan iya kirge, amma dai ɗaruruwa ce.
Faɗin
Hektocin ɗaruruwa.
Kila aikin da kai a wannan kamfani na noma, kila shi ya baka sha'awar noma da kiwo?
Kwarai da gaske. Dama dai mu ƙasar Lau ƙasar noma ce. Abinda muka taso muka ga iyayenmu suna yi kenan. Yawwa, da don haka wannan kamfanin ma na Indiyawa ya zo ya sai wannan makeken fili, ya kafa gona. To kaga dai aikin gonan ne ake yi.
Haka.
Yawwa, to kuma lokacin ni ne matsayin director na administration and finance.
Ok, na gonar.
Na gonan.
Allah sarki.
To ya bani dama na yi hulɗa da mutane daban-daban, da su management ɗin da kuma su leburorin. Ni dai ina tsakiya.
Haka ne. Allah sarki.
To wannan kuma ya bani dama na fahimci yadda riban da ke cikin aikin gona, banda amfani da zai yake yi ma al'umma da kuma ba da dama na ayyuka daban-daban. Mutane za su zo, wannan wani direba ne na tarakta, wani manomi ne, wani direba ne na katafila, wani haka dai, kowa dai da yawwa, da irin aikin da yake yi, kuma ga abinci da ake nomawa.
Haka. To wannan kamar yadda ka ce ya baka sha'awa noman nan, dama ka taso a cikinsa ne.
Haka dai.
Kuma ka zo ka shiga wannan kamfani.
Haka dai.
Kuma har ka kammala ko ka rabu da su, kana cikin noman nan. Kuma har yanzu da ka shiga aikin gwamnati ma, ina jin ai har yau ɗin nan da muke magana da kai.
Ai har yanzu ni ina cikin manomi ne.
To kamar za ka iya bani a taƙaice abubuwan da kake ciki, kake nomawa ko kake kiwatawa?
Gaskiya ni ina Duka ina noma, ina kiwo.
To, kamar da me da me?
Don ko yanzu ma da nace maka ina Dei-Dei, na je wajen shanu ne.
To. Allah sarki.
Na je duba wasu shanu da aka zo min da su daga Adamawa. Asalin sama dai daga Lau ɗin aka zo da su. Aka zo da su Ngurore. Daga Ngurore aka sa su mota aka kawo su nan Dei-Dei.
To.
Nan Abuja.
Haka. To, kana da gona ne?
Eh, ina da gona.
To.
Ina da gona, ita ma tana Lau.
Tana da Lau.
Eh, tana
To, a nan baka yi tunanin buɗe wata gona?
Ina da wata ƴar ƙaramin gona ce.
To.
Eh, gona ce ƴar ƙarama, tunda dai bata wuce hekta 3 ba.
To.
Can kuma ina da wajen hekta 1000.
Hekta 1000?
Hekta 1000.
Gari guda kenan.
To, gashi nan dai.
Allah fa, ya kamata sarkin noman nan ko ɗan nasanin, ko sarautar nan na ɗan masani, ɗan masanin manoman Lau ne.
Na'am, to lallai dai, lallai dai. Shi noma dai ai ba abin bari ba ne.
Haka ne.
Saboda in ka dubi ƙasar nan, Allah ya mana ni'ima.
Haka.
Ya yi mana baiwa, ya yi mana kyauta mai yawa.
Haka ne.
Tunda dai yana sauka mana da ruwan sama ba tare da wahala ba.
Haka.
Yawwa, kuma ga ƙasa Mai albarka.
mai albarka.
Sannan kuma ga mutane masu sha'awan yin noma.
Haka ne.
To kaga duk wannan baiwa ce daga Ubangiji.
Haka ne.
Allah da ya kawo mu cikin wannan.
Haka ne.
Wato abin da kawai ya saura shine gwamnati ta mai da hankali.
Kamar yaya?
Yawwa. Duka maganan da ake cewa gwamnati tana noma, ana son kaza kaza, wato ana yi, ba wai ba a yi ba, a paper a gashi nan, a rubuce gashi nan.
Amma a zahiri.
Amma Abin da aka rubutan kuma aka saki kuɗi don yinsa, a tabbatar an yi domin manomi ya samu sauƙi.
Na al'amuran.
To kuma kaga babu shi.
Haka.
Nan ne gap ɗin yake.
To, wato nan ne aka sami gibi.
Yawwa, tsakanin abin da ke rubuce
da kuma abin da ya zo hannun manoma.
Abin da ya je hannun manoma. Yawwa. Kaga ko maganan abinci da aka ce ya yi sauƙi, ai shi ga manomi an karya shi ne.
To, ban gane ba.
Yawwa. Manomi ya sai takin zamani da tsada. Ya biya lebara da ya mishi Aiki da tsada.
aikin.
Duka ayyukansa dai da tsada ya yi su. To maimakon gwamnati ta ƙarfafa shi na sayan wannan abincin da ya noma a wadatar da ƙasa.
Haka.
Sai kuma aka je aka shigo da abinci daga ƙasashen waje, wai don wai a ce abinci ya yi sauƙi.
Haka.
To abinci ya yi sauƙi, quite okay. Amma shi kuma manomi Ya rasa aikin yinsa.
ya rasa aiki.
Saboda ya faɗi. Kamar bana da yawa mutane ba su koma gona ba.
Saboda
Saboda ba su ma farfaɗo da wancan faɗuwan da suka yi ba.
daga Haka ne.
Abin da suka, investment da suka yi ya faɗi warwas. Yawwa. To kaji, to kaga kaman wato an ma kori manoman ne kada su je gona. To kuma idan gwamnati bata gyara wannan abin da ta yi ba, to za a wayi gari ne ba abinci ma a ƙasar. Da duk wannan ni'iman da Allah ya bamu, tunda dai manomi bai je ya koma, bai koma ba, a yi abin da zai sa ya koma gona ya ɗauki noman da muhimmanci ba.
Haka ne.
To kaga za a wayi gari. Ka gane ko?
In ƙi yin noman ma ba za a ce ya laifi ba.
To, ai ya ƙi ma ya yi noma ai. Kuma ya shi za a ce ya yi laifi?
Haka.
Kuma kada a manta fa, nan ba da daɗewa ba, lokacin COVID-19, just 2020, shekara 6 da suka gabata, da aka shiga wannan annoban, ai ka san duk ƙasashen duniya masu sai da abinci, ai ka san rufe rumbunsu suka yi.
Eh, ƙwarai kuwa, an kulle duniya ne baki
An kulle duniya ne gabaki ɗaya. Amma da yake Allah ya sa lokacin manoman Najeriya sun yi noma tuƙuru.
To shi sa ma ba a
Ai kaga ba amma ba mu ji wahala abinci ba.
Eh, haka.
Saboda akwai, kuma muna da ƙasar noma.
Haka ne.
Kuma duka bai wuce wata 3 zuwa wata 4, highest wata 6, a wadatar da ƙasar nan da abinci.
Haka ne.
Don haka in gwamnati za ta fitar da kuɗi, ta fitar da kuɗi ta taimaki manomi, to shi ne zaman ta lafiya.
Haka.
Maganan gaskiya. Shi zai sa kuma arziki ya wadata. Ita kanta ma maimakon ta je tana kashe dololi wai wajen shigo da abinci.
A waje. Kayan abinci.
Ka gane ko? To a kashe shi a cikin ƙasa mana.
Haka.
Ba sai ta je ta yi wani abin nan ba.
Haka ne.
Yawwa, idan aka yi wasu abubuwa da kawai da zai sa manomi ya samu abin nan. Takin zamanin nan Za a iya samun shi da sauƙi.
Haka ne.
Yauwa, kamar yadda lokacin Buhari ai ya sa ana ana abun nan.
Eh, ƙwarai.
Ya fito da Anchor Borrowers da waye, amma dai su 'yan siyasa sai suka yi hijacking da kuma mutanen banki.
Da 'yan boko.
Da 'yan boko. Yauwa, maimakon manomi da ya kamata Ya amfana.
ya amfana.
To kaga duk waɗannan gibi-gibin da ake samu, akwai good policies amma ba a aiwatar da su.
amma Haka ne.
Maganan gaskiya kenan. To shi yasa har yanzu ba mu ga abin nan ba.
Haka. To bari mu koma wajen aikin gwamnati. Na san cewa kamar yadda ka bayyana, ka soma aikin gwamnati da hukumar zaɓe ta ƙasa.
Gaskiya ne.
Ya aka yi soma?
Eh, to gaskiya ina zaune a cikin wancan kamfanin gona ni na sa kaina ma na duka na kacokama na mai da hankali na akan noma. Sai wani aboki na ya zo ya ce mini ai gashi ana buƙatan ma'aikata a Hukuman, yauwa, zaɓe ta ƙasa, irin wayanda suka yi karatu irin nawa.
Federal.
Eh, to kaji.
Allah sarki.
Haka dai da kaman gaskiya kaman wasa dai ya karɓi takarduna.
Sai ƙaramin magana ta zama babba.
Eh, sai ƙaramin magana ta zama shi ne. Ya karɓi takarduna kuma ni kuma na koma gona abina.
Allah sarki.
Eh, to kawai sai kawai ya zo ya ce mini ai rana kaza in zo Jalingo za a yi mini interview.
Shikenan.
Shikenan kuwa, gari na wayewa na shiga mota, da yake tsakanin Lau da Jalingo ba nisa. Bai kai kilomita 30 ba. Eh, kawai sai da gari ya waye na je. Yauwa, shine muka ina zuwa kuma na samu jama'a duka waɗanda suka zo a yi musu interview daga
Wurare daban-daban.
Yauwa, muna cikin su dai da layi ya zo kaina na shiga. To gaskiya tun cikin interview ma ban fito ba ma sai da suka tabbatar mini da cewa Za su bani aiki.
za su baka.
Eh, bisa ga yadda na amsa musu tambayoyinsu da suka abin nan.
Suka gamsu.
Eh.
To daga nan fa?
To.
Ka san kila daga nan ka na da transfer ne a maka canjin wurin aiki, canjin ofis, yaya aka yi?
daga nan kuma Gaskiya ne. To daga nan dai na shekara 2 ne a wurin. Gaskiya na je wurin Hukumar zaɓen.
hukumar zaɓen.
Eh, na je 1992, sannan kuma na bar ta 1994. Ina wurin dai still wani abokina kuma ya zo ya ce mini ana neman ma'aikata a Abuja. Shi ma ni ba ni na nema ba. Eh, kuma da ya zo ya bani labarin wani ce to ni me zai kai ni Abuja a lokacin?
A lokacin.
Eh, sai ce "A, ka zo dai ai ana buƙatan ɗan Taraba ne, ba ma'aikatan." Yauwa, ta da ita hukumar tarayya ce. Ana son ya zamo kowace jiha tana da nata wakili. To haka dai ya karɓi takarduna shi ma ya tafi, aka sa interview, aka ce rana kaza za a yi interview, shi ma na zo dai Abuja.
Eh, a lokacin.
Na zo na yi interview. Eh, to kuma haka dai Cikin ikon Allah kuma dai suna na ya fito.
Cikin ikon Allah.
Ka san wancan lokacin akwai adalci.
Haka ne.
Yauwa, in dai ka cancanta da abu, Yauwa, ba sai ka san kowa ba.
Za a baka. Haka ne.
Amma yanzu kaga abubuwa da suka canza.
Har kuɗi ake
Har sai ka sai wai aiki. Ni kullum abu yana bani mamaki. Ka je ka sha wahalan karatu.
Kuma ka san matsalar ne, waɗanda suke sayar da aikin su ne fa wanda aka ba su aikin ba su tare da wata matsala ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Har kuɗin makarantar ma biyan musu aka yi.
Aka yi. Kuma su ne kuma su ne suka lalace
Full scholarship daga primary har university. Komai, amma wai yanzu su baka aikin da zaka, to shi yasa kuma aikin ya lalace.
Yauwa, ba daraja, ba albarka.
Ba albarka, kuma su waɗanda suke da kuɗin sayan ba su da ilimin yin aikin.
Haka ne, shi yauwa. Shi yasa abin ya lalace.
Masu ilimin yin aikin su kuma ba su da kuɗin siya. Yasa sai a ɗauki wanda bai san komai ba a ce kuma shi zai zo ya aikin da bai sani ba.
Ba zai yiwu ba kuwa.
Ba bai da kuma training nauyin wannan aikin.
Haka ne. Haka. Haka. To Bayan wannan da ka shiga a gwamnatin tarayya, za ka iya tuna wasu daga ma'aikatun da ka gudanar da ayyuka?
To kaji. Eh, gaskiya na shigo ne ta wannan ma'aikata ita ma ta noma. Da yake ni dai can dai Allah ya sa akalata tana da danganci da noma ne.
Allahu
Tana da alaƙa da noma. Yauwa, na zo ma'aikatan Ayyukan gona mai kula da ƙasar noma ta tarayya.
ayyukan gona. tarayya.
Ana kiranta National Agricultural Land Development Authority.
To, NALDA kenan.
NALDA kenan.
Eh, a wannan lokacin.
Eh, a wani Professor Ganyar Lombiel.
Lokacin su Professor Lombi. Okay, Lombi.
Eh, kwarai da gaske. To a lokacin na zo 1994, suka bani aiki a nan Abuja, kuma nan ma sai Allah ya ƙara buɗa basira ta akan na ƙara samun wayewa ta musamman akan still dai maganar noma. To kaji. To ina wurin dai har zuwa 1999 aka rusa wannan hukuma.
Hukuma.
To daga nan kuma Sai kuma na koma National Assembly.
Sai ka koma ina?
To da yake da still a wancan lokacin al'amari bai sauya ba, ba sai ka san kowa ba. In dai an san kana da cancanta akan abu, za ga an yi inviting ɗinka, an tura ka ka je ka yi aiki a wuri. To na je National Assembly, kuma na fara aiki da shi Umar Gali Na'Abba, marigayi.
Oh, Allah sarki.
Eh, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama.
Amin.
Tare da shi muka yi aiki na shekaru 3 kafin a samu sauyi. To ni ma daga nan sai kuma na koma office na Accountant General. To kaji.
Duk ana tarayyan dai.
Duk dai a nan tare.
To daga can fa?
Eh, to akwai wata hukuma ana kiranta NAPEP. Wato hukuma ce ta yaƙi da talauci.
To, NAPEP.
Eh, National Agency for Poverty Eradication Program.
Eradication.
Eh, to kaji.
Lokacin wani shugaban ne?
Eh, lokacin Obasanjo. Eh, lokacin Obasanjo.
Allah sarki.
Aka kirkiro ta. Headquarter tana nan Abuja. Karkashin Dr. Aliyu
Jamau?
Jamau. Exactly.
Allah sarki.
To lokacin sai suka mai ni sun kai ni Taraba as a program coordinator. Amma dai wata na 6 wurin kuma sai na sake dawowa headquarter.
Oh, to.
To daga nan kuma su ofishin Accountant General sai suka yi posting nawa zuwa ofishin mataimakin shugaban kasa a nan Villa. To a Villa ne dai na daɗe sosai. Don tun 2023 ina wurin har zuwa 20, a'a, 2003. 2003 na je wurin, kuma na bar wurin a 2019.
To. Allah sarki.
To kaga na yi wajen kusan yawwa.
Wajen shekara 16 kenan.
Wajen shekara na 16 A wurin.
A wurin. To daga nan ne kai ritaya koko da sauran aiki?
Daga nan to a nan ɗin ma dai na rike mukamai daban-daban daban, ba ofishi ɗaya. Tare ka san presidency ce.
Oh, ka zauna.
Akwai wurare daban-daban haka da na rike, including ofishin Chief Economic Advisor.
To. Allah sarki.
Nan ma na shekara 4. Amma da yake duka yana ƙarƙashin Villa ne, kaga dai duk dai za mu kira ta Villa.
Ya haka ne.
Amma na shekara 4 zuwa 5 ma a wurin.
To daga nan fa?
Shekara na ma 9 a wannan ofishin na Chief Economic Advisor.
ofishin. Daga nan ne kai ritaya?
Daga nan kuma sai Accountant General ya post nawa zuwa National Rural Electrification Agency.
A matsayin?
REA, a matsayin director mai kula da fannin kuɗi.
Eh, na gane.
To nan ma na shekara 3 da wani abu. To sannan kuma na je Federal Ministry of Works.
Allah sarki.
To daga nan kuma na je Federal, to lokacin Works and Housing duka suna ɗaya, suna wuri ɗaya.
Allah sarki.
Da aka raba housing sai na kuma ɓangaren housing. To a ɓangaren housing ne na yi ritaya.
Kai ritaya.
Eh.
A wani matsayi?
A matsayin Director Internal Audit.
To. Alhamdulillah.
Kwarai da gaske.
To bari mu dan juya mu ji shin ya iyali, ya matsayin iyali?
To iyali alhamdulillah. Allah ya azurta ni da iyali da 'ya'ya da yawa, maza da mata.
Allah sarki. Kamar guda nawa?
Ina da 'ya'ya wajen sun kai 15.
15. Ashe ka wuce ma team na ƙwallo kenan.
Eh, na wuce team na ƙwallo.
Babban mu. To.
Ƙwarai da gaske. Eh. Kuma mata na huɗu.
Matanka huɗu?
Mata na huɗu.
Ashe ka kulle ƙofa.
Eh, na kulle ƙofa.
Ba vacancy.
A, ba vacancy. Da daɗewa na kulle ƙofa kawai.
Allahu akbar, ka huta.
Yauwa, don mutum ya natsu.
Allahu akbar. To, a cikin 'ya'yan nan naka akwai yaya karatunsu yake?
To alhamdulillah. Wajen guda nawa ma dai sun gama university.
To.
Suna kuma aiki wurare daban-daban.
Daban-daban.
Akwai likita, akwai masu wanda suke fannin likitanci.
Ba ɗaya ma ba kenan.
Eh.
Kiwon lafiya.
Guda biyu suna fannin kiwon lafiya. Sannan kuma ɗaya yana shi ma fannin laboratory science.
To, duk dai ana nan dai.
Medical laboratory science.
Duk dai ana nan Dai.
To kaga su uku kenan suna da fannin To biyu kuma suna fannin engineering.
kiwon lafiya. To.
Ɗayan civil, ɗayan kuma mechatronic.
Alhamdulillah. Allah sarki.
To sauran kuma suna still dai, yanzu haka ina da huɗu suna university.
Ah, alhamdulillah.
Eh, insha Allah.
To, madalla.
Sosai.
To, ban san akwai wasu abubuwa da ka iya tunawa a rayuwa wanda yake ganin cewa matasan yau ya kamata su amfana da shi, ganin gwagwarmaya, ka faɗa nan, ka koma can, ka yi can, an tura ka can. Menene sirrinka yadda za ka iya cewa wannan sirri na shine sirrin da na yi amfani da shi kuma na samu nasara?
To na farko dai yi ma iyaye da'a.
To, iyayen da suka kawo ka duniya.
Eh, iyayen da suka kawo ka duniya.
To.
Don fika son kanka da kanka.
To.
Eh.
Iyaye.
Iyaye.
To.
Su suka kawo ka duniya, sun san kafin ka zo duniyan, kaga suna da experience.
Eh, haka.
Sannan su suka rene ka tun kana cikin ciki har ka zo duniya kuma baka da ikon yin komai ma kanka. Su suka kai ka har ka girma, yauwa.
rayu har Suka rene ka har ka
To kuma yauwa. To koyo shi ka san da cewa iyayenka sun fi ka son ka.
Haka ne.
Jiya da kake ganin kana son kanka, iyayenka sun fi ka. So in dai har kana da wannan tunanin, to kaga bai kamata su ce maka wane ka yi kaza ba kake.
Haka ne. Za ka Yi ƙwarai.
Don ka san ba za su taɓa ɗora ka akan abin da ba shi ba ne, abin da ba alkhairi ba ne.
Haka ne. Eh, ƙwarai kuwa.
To idan ka samu wannan, to ka samu turba, yauwa, Na dafawa.
Na dafawa.
Saboda idan kana ma iyayenka da'a, albarkacin da zai biyo baya ta rayuwanka tana da yawa. Saboda umarnin Allah ne akan cewa a yi ma iyaye da'a.
Haka ne.
Yauwa, bayan bautan Allah. Yauwa. To na biyu shine iyaye.
Iyaye. To bayan iyaye fa sai me kuma?
Yauwa. To kaga iyayen nan su ne za su yi maka chat. To idan kana da wannan ɗa, to za ka ga samu cewa duk wata al'umma da ka samu kanka ciki, su ma za ka ga al'umman nan suna son ka. Saboda me? Saboda ka taso da tarbiyya ta iyaye, kuma ka samu albarkacin da ke ƙarƙashin wannan tarbiyya ta iyayen.
Da iyaye. Iyaye.
To duk al'ummar da ka samu kanka, to za ka ga za su rinka ƙaunanka, kai ma kana ƙaunansu, kuna tafiya abin nan, Daidai abin nan.
Daidai abin nan.
Yauwa. Sannan kuma koyaushe ka samu kanka cikin al'umma, to ka yi ƙoƙari ka zama kai ne mai amfanan, ka kawo amfani cikin Al'umma.
al'umma. Su amfana.
Su amfana da kai.
Da iliminka da ƙwarewanka da
Da ilimin madalla, ka yi amfani da basiran da Allah ya baka. In kuɗi ne ma ka yi amfani da su, in ilimi ne, duka abin da Allah ya baka, ka ga ya za ka ciyar da wannan al'umma gaba.
Kai ma ka ba taimaka musu.
Eh, kai ma ka ba da naka gudunmawa.
Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba. Da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni.
Yawa. Jama'a, kamar yadda kuka sani, muna tare da Alhaji Lawal Ahmad Ibrahim Lau, ɗan masanin Lau, kuma yana mana bayani dalla-dalla tun daga haihuwa da mahaifa har zuwa ayyukansa na kamfanin gona, ya faɗa a ayyukan gwamnati. A aikin gwamnatin ma kun ji inda ya soma daga aikin hukumar zaɓe, sannan ya dawo kuma ya shiga wasu ayyukan daban-daban wanda suka shafi rayuwar al'ummar ƙasar nan, har dai ya kai matsayin darakta A matsayin darakta a ɗaya daga cikin ma'aikatu na gwamnatin tarayya. To Alhaji Lawal, mutane za su ji lokacin da kake gudanar da wannan aikin fa, kila ka haɗu da wasu abubuwa waɗanda suka tsoratar da kai, ko suka baka takaici, ko suka baka haushi, ko suka tayar maka da hankali saboda wasu dalilai a matsayinka na ɗan adam. Za ka iya tunawa da su?
Zan iya tunawa. Wato a lokacin da nake National Assembly, kaga muna fannin da ya shafi kuɗi ne. Kuma ni ne shugaba. To akwai wanda muke aiki da shi, ƙaramin ma'aikaci ne sosai.
Allah sarki.
To sai aka ba shi amana na ya je ya cire kuɗi daga wani banki da yake lokacin ana amfani da cash.
Ya, hakan cash, ba cashless ba ne yanzu.
Ba cashless ba ne.
Ana amfani da kuɗi naira na gugan naira.
Yawwa, naira na gugan naira. Shi shugaban namu, shi Gali Na'Abba, za su yi tafiya. Za su je Kenya.
A lokacin.
A lokacin, ba zan manta ba. To kaga ana buƙata a canza dola.
Eh, ƙwarai kuwa.
Aka je na tura shi cewa ya je ya karɓi dola ɗin nan, kuɗin nan za a tura ma wanda zai kawo dola. Za a tura mishi a account. Idan ya ga alert, shi kuma zai karɓi dololi ɗin nan Ya kawo.
ya kawo. Kamar yadda aka saba.
Kamar yadda aka saba. To yana karɓo wannan kuɗin kawai, sai ya ce kuma wai ya ajiye a cikin mota an sace.
A a a a, tashi hankali. Kuma gashi yana ƙarƙashin ka.
Kuma gashi yana ƙarƙashina. To wannan abu gaskiya ya tayar min da hankali sosai, kuma ni ban taɓa haɗuwa da irin wannan, kuma ban taɓa sa tsammani zai muna wannan, saboda abu ne wanda za ka iya ka sa shi a aljihu.
irin wannan ba a rayuwa.
To me ya kai ka ce wai ka ajiye shi a mota? Kuɗi ne ba mai yawa ba. Za ka sa aljihu ne. Shi ma wanda ya zo da shi a aljihu ya zo da shi.
To kai ya naka za ka ce?
To kai yaushe za ka zo ka ce ka sa shi a mota? Eh, duk Eh, dala ɗin a envelope take.
Wato dala ɗin kenan dai.
Ko ba haka ba?
Haka.
Yawwa, shi wanda kanshi wanda ya kawo mana abun.
A envelope ɗin ya zo.
Ina tare da shi a banki lokacin, muna tare duka mu uku, har da wanda zai karɓi Illa kawai dai ba a yi transfer ɗin ba ne zuwa gare shi, da ni zan karɓi kuɗin.
kuɗin.
Sai na ce to ya bari sai an gama transfer ɗin.
Eh, shi sai ya zo da shi.
Shi sai ya zo da shi. Kuma shi wancan ba zai iya bani kuɗi ba ba tare da ya ga Alert ba.
Eh, alert ba.
Yawwa, to shine kawai. To ɗan wannan abun gaskiya ya girgiza ni.
Dole.
Sosai sosai, har ma ya kai ma na so kawai barin wurin. Kuma cikin Allah, cikin ikon Allah, Allah ya karɓi addu'ata. Sai na bar wurin cikin lami lafiya. To kaga yawa ba zan taɓa manta da
Lalle ba za ka manta da To akasin haka fa, tunda an ce bayan wuya sai daɗi. Kila akwai wani kuma abin da ya faranta maka rai a bisa yadda kake gudanar da aiki.
Eh, ƙwarai da gaske. To gaskiya ina cikin haka ɗin, duk dai abin da ke na ta samun farin ciki a cikin ayyuka na gaskiya. Saboda duk promotions ina ban sha wani wahala ba. Yawa, cikin nake samun promotion.
Da lokaci ya yi.
Da lokaci ya yi zan samu. In dai ba wata ɗaya da ta zo ta tsaya mini ba.
To an samu haka.
Aka yi ta gwagwarmaya. To amma wannan duka yana cikin gwagwarmaya.
Eh, yana cikin gwagwarmaya.
Kuma gashi na zo aiki na ya zo ƙarshe. Yawa. To amma shi Allah mai iko ne.
Haka ne.
Yawa, zama na director, na kai na yi ta rubuta jarabawan zama director.
Eh, amma Okay, to.
Amma ban samu. Amma duk da haka kuma Sai Allah ya bani matsayin director ɗin.
Baka fasa ba. To.
Ba tare kuma da na Ba tare da na rubuta jarabawa ba.
Ka rubuta jarabawa ba. Allah sarki.
Amma duk da haka kuma ina nan dai kuma ne ci gaba da rubuta jarabawa kuma har na zama director.
Au, to alhamdulillah.
Eh.
To wannan abin farin ciki ne ƙwarai.
To kaga wannan da abin mu shi yasa nace maka farin cikin da ke na ta samu na ta samu ya fi bakin cikin yawa.
Haka ne. Kuma kila saboda wancan albarka na iyaye
Na iyaye. To ai shi yasa nake gaya maka.
Haka ne.
Iyaye dai su ne Eh, su ne sirrin abin.
Wato su ne dai sirrin abin. Su ne ya kamata matasan mu na yau su karɓa su riƙe shi gam.
In dai za ku bi iyayenku, kun bi umarnin Allah kenan.
Haka ne.
Da ya ce a yi ma iyaye da'a.
Ya a haka.
Yawa, a bi Allah da manzonsa, sannan kuma iyaye a yi musu da'a.
kuma Eh, haka ne.
To in dai kuna ma iyayenku da'a, To ku kuma ba za ku taɓa samun Ba za a taɓe.
Za a taɓe ba.
Kuma ku so iyayenku, duk hidima ku rinka yi ma iyayenku hidima da 'yan uwanku da sauransu da musulunci.
Haka ne.
Yawwa, idan ana yi ma addini hidima, ana yi ma iyaye hidima, to za ka ga koyaushe rayuwa Tana haske.
tana haske. Alhamdulillah.
Yawwa, kuma Allah na ƙara sa albarka a cikin rayuwa.
Haka ne.
To dai gaskiya shine dai sirrin abu.
Haka. To, a cikin kafin kar mu yi tuya manta da albasa. Gashi muna zaune a harabar makaranta.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ba mu ji ka yi wani abu kaɗan, ko da kaɗan a taƙaice. Don nan don haske al'ilmu ne.
Gaskiya ne.
Ilimi ne kuma haske ne ga rayuwar ɗan adam.
Gaskiya ne.
Ban sani ba, wannan makaranta ba za ka ɗan ba mu labarinta.
To, wannan makaranta dai mun fara ta a matsayin makarantar Islamiyya.
To, da farko kenan.
Maganan Eh, maganan na farko.
Daga shekarun da suka wuce sun kai nawa?
Shekara yanzu ya kai 15.
To, da soma haka.
Eh, da somawa. 15 zuwa 16.
Haka.
Mun fara ta a three bedroom. Muka fara ta ɗaya daga cikin three bedroom, wancan three bedroom na wancan gefen. Haka muka fara makarantar. Saboda a unguwan ba makarantar Islamiyya da za a koyar da 'ya'yanmu. Na haka muka ce to ai ya kamata Mu ba da gudunmawa da al'umma za su samu ci gaba.
ku ba da gudunmawa.
Don ilimi shine ginshiƙin Zaman rayuwa.
zaman rayuwa.
To kuma musamman ilimi na addini.
Haka.
Don haka muka buɗe ta a matsayin makarantar Islamiyya. To daga nan ne kuma sai muka fara tunani, to makarantun boko ma ai mun da suke karantar da 'ya'yanmu, muna da ƙwararrun da za su iya su yi wannan Aikin, tunda dai muna da muhalli, muna da kujeru, muna da malamai.
aikin. Haka.
To don haka sai muka ce to maimakon sai sun je boko da safe, Su dawo su shiga Islamiyya, sai ga an fara Islamiyya din cikin latti.
sai kuka fara su dawo Islamiyya. Eh, cikin latti, haka.
To da Yawwa, yaran ma duk sun gaji.
Yaran ma duk sun gaji. Haka.
Sannan kuma sai an je can, a je can, a je nan, a je can, ga transportation, ga waye waye, duk dai ba natsuwa ciki. Sai muka fara karantarwar ta boko da safe. Muka fara da azuzuwa na ƙasa.
Haka.
Nursery, primary muka fara da ita. To a hankali a hankali sai muka ga, to ai tunda dai Allah ya ba mu fili da za mu iya mu gina azuzuwa, to bari mu gina aji.
Haka.
Yawwa, sai muka fara gina aji. Kuma lokacin da muka fara wannan aikin, kuɗin ba wai da kuɗin makarantar muke yin ayyukan nan ba.
Don ba zai isa a yi aikin.
Don ba zai isa a yi aikin ba. Da yaran ba su da yawa, kuma abin da muke gudanarwa ɗin shi ma gashi nan dai.
Haka ne.
Yawwa dai, mu dai muna yi ne fi sabilillah.
Haka ne.
Don haka muka ci gaba.
Haka.
To kuma cikin haka shi kuma Allah sai ya sa mana hannu a ciki.
A samu albarka.
Aka samu albarka.
Alhamdulillah.
Duk wannan aiki cikin shekara 2 zuwa 3 muka yi shi.
To.
Don 2011 zuwa 2014 dai muka gama wannan aikin gaba Kaga shekara 3 duka aka gama wannan ginin da ka gani.
Allah sarki. Haka. To yaya matsayin makarantar take zuwa yanzu?
To yanzu mun fara graduation dai na yara a SS3 a fiye da shekara 4 da suka gabata.
Suka wuce.
Maganan gaskiya. Yawwa, to yanzu full fledged makaranta ce from nursery up to SS3.
Haka.
Yawwa, kuma wasu ɗaliban ma da muka yi graduating da nan already sun yi graduating daga university.
Au, har sun gama?
Har wasu su ma suna koyarwa ma.
Au kuma.
Eh.
Allah sarki, su ma suna ba da tasu Alhamdulillah.
su ba da nasu gudunmawa. Ƙwarai da gaske.
Allah sarki.
Eh. To kaga
Albarka, albarka bisa ba albarka ke.
Yawwa. To ka gani.
Haka.
Wasu su kuma haka dai.
Makarantar maza da mata ne ko kuwa?
Eh, maza da mata ne.
To.
Muna haddan Qur'ani, muna Larabci, muna kuma Western education, sciences.
Sciences.
Eh.
To.
Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Duka sciences, courses na sciences duka muna yi.
Kuna yin su.
Eh.
To.
Ƙwarai da gaske.
Allah shi mana jagora.
Amin, amin.
To, madalla. To, ban sani ba da ƙarshe, Wane kira za ka yi ga iyaye? Don iyaye su ne ginshiƙin Al'umma, kuma ka ce albarkacinsu ne ake ci.
al'umma. Haka ne.
To ganin yawanci yawanci iyaye suna wasa da ilimin 'ya'yansu. Ko wane irin kira za ka yi musu abu, musamman ma a wannan lokaci da muka shigo wani zamani na zamani, abubuwa suna canzawa ba kamar yadda ku kuka samu tarbiyya ba. Ya kai, wane shawara za ka bayar wa iyaye, wane jan hankali za ka yi musu domin a gudu tare a tsira tare?
Eh, gaskiya ne. Musamman ma Malam Bahaushe.
To, a cikin al'umma ma.
Eh, a cikin al'umma ma shi daban ne.
Shi daban ne.
Kuma da yake kaga wannan hira da Hausa muke yi, kuma mu ma Hausawan ne. To don haka gaskiya babban kira shine shi Malam Bahaushe ya kama addininsa ya ba ilimi muhimmanci. Addininsa na Musulunci da yake tinƙaho da shi. To shi addinin ya ba ilimi muhimmanci ne.
Haka.
Don haka in dai har shi musulmi ne Na ƙwarai, to ya kamata shi kuma Ya mutunta ilimi.
na ƙwarai. ya mutunta. Haka ne.
Ya kasance ya yi fatan ya zauna da yunwa.
Haka ne.
Amma kada ɗansa ya kasa zuwa makaranta.
Eh, ƙwarai.
Bi ma'ana ko nawa zai kashe, Ya kashe domin ɗansa ya samu ilimi na addini da na zamani.
Ya kashe. Haka.
Yawwa.
Don shi ne gishirin zaman Duniya da na lahira ma.
duniya. Shi ne kawai gishirin zaman duniya. Da na lahira. Kuma su makwabtanmu da muke tare da su, ai suna ganin yadda rayuwarsu suke. Kuma su me suka riƙe? Ilimin ne kawai.
Ilimi.
Duka 'yan kudu za ka ga bai wasa da sha'anin ilimi.
Haka ne.
Za ka ga toya Saboda yawa.
Saboda ya san muhimmancin nan. Saboda ɗanta ya karatu.
Saboda ɗanta ya karatu. Tana toya ƙosai ko tana gasa masara. Amma za ta iya ta yi sponsoring ɗanta, ta ɗauki nauyinsa ya tafi ƙasashen waje ma ya yi karatu.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Saboda sanin muhimmanci.
Saboda kuma kaga ai ba su tagayyara ba.
Haka, ƙwarai, shi yasa.
Ko ba haka ba?
Shi yasa a al'amuran su yake haske.
Ba sa cikin ƙasƙanci.
Yawwa, babu.
Ba za ka gansu suna bara ba.
Ba za ka gan suna maula ba.
Ba za ka gansu kuma suna maula ba. Kuma ba za ka ga 'ya'yansu suna zaman banza ba.
Haka.
Saboda me? Saboda ilimi. Kuma Allah ya faɗa mana cikin Ƙur'ani akan cewa duk wanda Allah ya ba ilimi,
Ya ba shi.
To ya ba shi arziki mai yawa.
Haka.
Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa babu talauci bayan ilimi.
Haka ne. Babu.
To in kana son ɗanka ya fita daga cikin talauci, me ya kamata dama ka yi mishi?
Ilimi.
To kai ma kanka in kana son ka fita daga cikin talauci, Kai ma sai ka rungumi ilimi.
Ilimi. Ilimi.
To da shi Annabi baki ne da ya faɗa mana da bakin da baya ƙarya.
Haka ne.
Annabi, magana Annabi gaskiya ce.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka.
Ko mu ba zai faɗa mana abin da duk ya faɗa mana, kuma in mun aikata shi za mu ga fa'idan shi.
Ƙwarai, haka ne.
To ya gaya mana cewa babu talauci bayan ilimi.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To kaga kuwa idan mutum na son ya fita daga talauci, daga ƙasƙanci, to ya rungumi ilimi.
Ilimi. Gishirin zaman duniya.
Balantana mu da ma muke da ilimi, ilimummuka guda biyu.
Eh, haka.
Ga na addini, ga na boko. To su na boko ma kawai suka runguma, ga yadda Allah ya ɗaukaka su. Aƙalla dai ba za ka gansu a tagayyare ba.
Eh, ƙwarai.
Ba za ka gansu cikin talauci ba, za ka ga suna maula ba. Ba za ka gansu a ƙasƙanci ba.
Haka ne.
To balantana ka riƙi guda, kai kana da makami guda biyu ne.
Haka ne.
Allah dai ya taimake mu.
Amin, amin.
To shine dai gaskiya babban kira ga dukkan iyaye, su rungumi ilimi, su ba shi muhimmanci fiye da komai, fiye da yunwan cikinsu.
Haka ne. Alhamdulillah.
Yawwa.
To muna godiya.
To godiya muke.
Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Gamo da Katar, kun dai ji yadda muka yi katarin saduwa da Alhaji Lawal Ahmad Ibrahim Lau, ɗan masanin Lau. Kuma kun ji bayani dalla-dalla tun daga haihuwa har zuwa lokacin da ya yi ritaya, kuma har ya zuwa yanzu. Kun ji ƙarin bayani ma game da wannan makaranta da ya assasa ta, kuma tana samun ci gaba. Yawancin ɗalibansu na farko ma har sun kammala karatunsu na jami'a, kuma sun dawo suna ba da gudunmuwarsu a wannan makaranta. Dama ma'anan abin kenan. Wanda ya amfana shi ma a amfana da shi. Haka za a yi, don shi ilimi rassa ne. Haka za ta yi ta naso har lokacin da za mu koma ga Allah. Fatan mu dai Allah ya ba mu albarkan da ke cikin albarkan, ya sa mu amfana daga albarkan da Allah ya ma ilimin da kuma iyayenmu da suka samu suka ɗora mu a tarbiyya ta gari. Don haka a madadin Alhaji Lawal Ahmad Ibrahim Lau, ɗan masanin Lau. Ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar da wannan shiri na Gamo da Katar nake cewa sai wani jikon.
Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba. Da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni.